أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وأخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم يا عليم يا حكيم. ‘Yan uwa masu daraja masu bibiyar shirye-shiryen Markazin Tarbawi al-Islami, fatan alkhairan Allah subhanahu wa ta'ala masu yawa a gare mu tare da addu'a a wurin Allah mahaliccinmu an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, amin. Bayan wannan ina yi mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta ƙara tabbata ga Allah makaɗaici mai tarin alkhairai albar, wanda ya kuma haɗa mu a wani sabon shiri na mafitarmu, shirin da yake magana akan ɗimbin alkhairan da shari'ar mu ta musulunci ta ƙunsa, wanda ba zai iya ƙirguwa ba, ba zai iya lissafuwa ba. Alkhairai ta kowane ɓangare, da haka shari'a ta musulunci mafita ce ga duk wanda ya riƙe ta. Mafitarsa ce a damansa, a hagunsa, a gabansa, a bayansa, a dukkanin motsinsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon mu riƙo da ita, mu masa biyayya ta hanyar abin da ya umarce mu da abin da ya hana mu da kaucewa abin da ya hana mu ƙarƙashin wannan shari'a ta mu ƙawatacciya. To kamar yadda kuka sani a cikin maganganun da muke, wato a cikin jerin mafitar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu cikin shari'ar mu, mafitar da ba za su taɓa ƙirguwa ba, a ciki akwai azumi na Ramadan, wanda yanzu gaba ɗayan topic ɗin namu ma zai koma gare shi kamar yadda aka ambata sati biyu kenan, saboda kusantowar wannan wata mai alkhairi mai albarka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon mu riske shi lafiya. Allah Ubangiji ya ba mu ikon yin ibada, ibadar da mu taɓa yin ta a baya ba, mu yi ta ikhlasan wa sawaban ala sunnati rasulina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, amin. To shirin da ya wuce an yi magana akan hadisin da yake yin magana na bisharar da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake wa sahabbai, kuma har da mu a ciki, wato da zarar watan Ramadan ya zo, haka ake ta mai sabunta bisharar, ake ta caji, a caji imani ya zama ya yi full da shauƙin wannan alkhairai waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya zuba su a wannan wata. Hadisin da muka karanta a wancan sati, insha Allah ne alƙawarin wannan satin kuma, wato a wannan shirin kuma zan yi ɗaya bayan ɗaya da jimlolinsa gwargwadon iko, yadda dan dai mu fahimta kuma mu san tarin alkhairin da yake kusantar mu. Wato a cikin kalmomin Annabi alaihi salatu wassalam na wannan hadisi wanda Bukhari da Muslim suka rawaito, Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa ja'akum Ramadan. Wato mu lura da kalmar ja'akum Ramadan, Ramadan ya zo muku. In muka ɗauki wannan kalma za mu ga cewar tamkar wato baƙo ne, tunda abin da ya zo baƙo ne yake zuwa wurin mutum.
Wato kamar baƙo ne ya zo mana. To shine hadisin yake bayyana mana wani kalar baƙo. Ja'akum Ramadan, Ramadan ya zo muku. To wani irin Ramadan, ma'ana da sigar kaman baƙunta, to wani irin kala, wacce kala ce ta baƙon? Sai Annabi alaihi salatu wasalam ya ce shaharun mubarak. Wato sai ke bayyana mana kalar abin da ya zo mana. Wata ne mai albarka. Kun ga wannan maganar yana da kyau hankali ya zurfafa tunani a cikin wannan maganar. Ya ce shaharun mubarak, wato wata ne mai albarka. Kun san cewa duk abu mai albarka to tabbas duk wanda ya kusance shi kuma zai samu albarka. Yana nuna mana shaharun mubarak, wata ne mai albarka. Me yake nuni a ciki? Mai hankali zai amfani da hankalinsa ya zurfafa tunani akan cewa to lallai fa wannan wata ba na wasa bane. Wannan wata ba na wasa bane. Domin duk abu mai albarka idan duk wanda ya kusance shi zai samu albarka. Kamar yadda Annabi alaihi salatu wassalam yake mana bayani akan aboki na ƙwarai da kuma mummunan aboki. Ya misalta mana aboki na ƙwarai tamkar irin mai ɗauke da turare ne. Mutumin da yake tallan turare, sai ya misalta mana cewar idan mutum ya abokantake shi, ya ce imman dai ya ba wa mutum, imman mutum ya siya. Wato kana tare da mai tallan turare, zai zama cewar yau ya ɗura wa wannan, yau ya zuba wa wannan, to wata rana za a samu wata rana zai maka kyautar wannan turare. Saboda me? Saboda abokantaka. Idan kuma bai baka kyauta ba, to mutum imman kuma ya siya. Saboda mutum ya san ƙamshi, kowane ƙamshi aka fito da shi za a sai da shi. Subhanallah, ƙamshi daban-daban daban-daban, har ya zama cewar mutum ya dace da ƙamshin da yake so, in ma ba a bashi ba to zai siya. To misali na uku sai ce imma an tajida minhu rihan tayyiba, ko kuma ka riƙa samu, ka riƙa jin ƙanshi mai daɗi daga wannan mutumin. Kun ga kenan duka wannan mataki na uku duka alkhairi ne. Imman ya baka kyautar turare saboda kai abokin shi ne, imman ka siya a wurin shi, ka san original turare, ka san mai ƙanshin gaske wanda zaka zaɓa ka siya. Saɓanin kuwa idan ba abokantakarsa kai ba, sai dai ka je irin kana laliban ciwar wani turare ne mai kyau, wani turare ne mai kyau. Still mutum yana cikin alkhairi. Imma an tajida minhu rihan tayyiba, ko kuma kuna zaunan nan ƙanshi mai daɗi ko da yaushe zaka riƙa samun sa. Zaka riƙa jin ƙamshi mai daɗi lokacin da ya buɗe turare yana saidawa, ko bai buɗe ba ma mai sai da turare ya gaji cewar wannan subhanallahi irin box ɗin shi ta turare ita karan kanta ƙamshi take. To wannan shine a misalin da Annabi alaihi salatu wasalam ya bayar game da aboki na ƙwarai, wato tasirantuwar da zai wa abokinsa. Turare ne yake siyarwa, kenan shi karan kansa wato wani alkhairi ne wanda ƙanshi yake tashi a tattare da shi, saboda shi mutumin kirki ne. Da haka wannan alkhairai da yake tashi a tattare da shi na mu'amala, akhlaq mai kyau na musulunci, ai su ne turaren. To kana tare da shi, in man dai ya gada maka da waɗannan ɗabi'u, ya zama cewar yau da gobe, yau da gobe, duk abin da yake ambata kawai sai ka tsinci kanka shi ma shi kake ambata. Yawaita ambatan Allah, ayyuka, magana ta gaskiya, maganar wa'azin, nasiha, kawai sai ka tsinci kanka kai ma ka koya kana yi. Imma an tajida minhu rihan tayyiba, Ko kuma idan ma baka ɗauki wannan ɗabi'ar ba, to ba za ka taɓe ba. Kullum magana mai kyau kake ji a wurinsa. Kullum magana mai kyau kake ji a wurinsa. Imma an tafta aminu ko ka siya, ma'ana wannan ɗabi'a idan mutum ya gaje ta ba ƙaramin alkhairi ba ne. Ya sai abin da ba zai taɓa hasara ba duniya da lahira. To sai kuma ya kwatanta aboki mummuna. Sai ce kamar irin mai busa ziga-zigi ne, kamar irin maƙera lokacin da suke busa wannan ziga-zigin. Ba wai ana kushe sana'arsu ba ne, a'a, an yi misali ne saboda mutum ya san me alkhairin abokantaka da mutumin ƙwarai, me kuma sharrin abokantaka da mutumin kawai. Sai aka misalta da irin wannan sana'a, ba don ana kushe sana'ar ba, sana'a ce mai kyau ta halal. Sai ce kamar irin mai busa ziga-zigi ne, makeri kenan, wani abin da yake busa yana busa wuta tana fitowa. Ya ce in ma an ya khariqa thiyabak, in ma dai ya ƙona maka tufafi, saboda yana busa wannan abin wuta tana fitowa, kana kusa da shi kai abokinka ne, wannan wutar tana tashi ta feshi tana zuba a kayanka, za ta ɓuɓɓula maka kaya. To idan bata ɓula ba, imma an tajida minhu rihan mumtina, ko ka riƙa jin wari irin na ƙarin gawayi, ƙarin wuta a wurin shi. Wannan shine mummunan ɗabi'a. Imman kana tare da mutum mara kirki, me zai faru? Yau da gobe, yau da gobe zai ɓata maka suna. Zai ɓata maka suna, saboda ana ganin abokinka mara kirki ne, kai ma za a ɗauke ka cewar kai ma mara kirki ne. Imma ya khariqa thiyabak aw imma an tajida minhu rihan mumtina, in kuma bai ɓata maka sunan ba, to la budda kullum za ka riƙa jin me maganganu marasa kyau, ƙarya, alfahasha, yi da mutane, abubuwa marasa daɗi. Wannan na bamu misali ne saboda mu gane abu mai albarka idan ka kusan, idan ka abokance shi, me za ka samu. Da haka wannan mu dawo akan maganan da muke yi, shaharun mubarak, wata ne mai albarka. Da haka duk mutumin da ya abokanci Ramadan zai samu albarka. Allah ka samu abokance shi abokantaka ta gaskiya ta alkhairi. To sai kuma kalma Annabi alaihi salatu wasallam da ya ce kataballahu alaikum siyamahu, Allah ya wajabta muku azumtarsa. To kun san Allah baya abu haka kawai. Sai mu nemi ba'asi, mu tunani, mu tafi ga cikin shari'ar mu. Dan me Allah subhanahu wataala ya rubuta mana azumi? Abinda Allah subhanahu wataala ya ce mana gata, yace a'udhu billahi minash shaitani rajim cikin suratul Baqara, ya ayyuhalladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, kutiba alaikumus siyam, an wajabta muku azumi, wato an rubuta muku, an wajabta muku. Da waye ambata? Masu imani. Waye kira? Masu imani. Sai ka yi imani za ka yi azumi. Yace ya rubuta mana azumi insha Allah, wato ya wajabta mana, kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar yadda aka rubuta shi, wato aka wajabta shi ga al'ummar da suke gabaninku, mutanen annabawan kafin Annabi alaihi salatu wasalam kenan. Sai Allah ya faɗi hikima, la'allakum tattaqun, domin ku sami taqwa. Domin mu sami taqwa shine sanadiyar aka wajabta mana azumi. To ku duba ku ga wannan gata da haka Annabi alaihi salatu wasallam yake bishara da waɗannan kalmomi. Kar mu manta ƴan uwa, a shirye-shiryen da ne a baya ina ɗan magana akan fadala ta taqwa. Ita wannan taqwa fa wato wani irin alkhairi ne, ko in ce wani irin abu ne wanda idan mutum ya samu taqwa ya riga ya samu alkhairan duniya da na lahira. Domin sai wajib, sharaɗi ne, sai mutum yana da taqwa Alƙur'ani zai amfane shi. In mutum ba shi da taqwa ba zai taɓa amfanuwa da Alƙur'ani ba, ba zai shirye da Alƙur'ani ba.
Ba zai samu shirya Alƙur'ani ba. Kuma amfanin Alƙur'ani a wurin musulmai su samu shiryarsa. Amfanin musulmai ga Ƙur'ani su yi aiki da shi, khalas, shikenan. Da haka wanda ba shi da taƙawa, haihata haihata shi da shiryar Ƙur'ani. Dan me Allah subhanahu wataala yake cewa? Sai ce hudan lil muttaqin a cikin suratul Baqara. Shiriya ne amma gawa ga muttaqin, masu taqwa. Sannan bayan wannan, kar ku manta ƴan uwa, wannan taqwa idan mutum ya same ta, to shi kenan ya dace, Allah subhanahu wataala yana son sa. Allah haka ya faɗa, yace: a'udhu billahi minash shaitanir rajim, inna Allaha yuhibbul muttaqin. Lallai Allah yana son masu taqwa. Sannan kar ku manta ƴan uwa, daga cikin al'amarin taqwa, wanda ya samu taqwa to haihata haihata da cewa wayyo na shiga uku, babu. Saboda Allah subhanahu ta'ala ya yi masa alƙawarin cewar al'amuransa za su zama masu sauƙi, taysirul umur. Wato subhanallah, Allah ya sani wannan matsin da ake ciki, ake ta kuka, ake ta kukan matsi. Allah ya sani ina tunani a zuciyata na ceto muna cikin hatsari. Saboda dukkanin mutanen da al'amari ya cije musu, ya cije musu, to ka binciki tsakaninsu da mahaliccinsu. Saboda abin da Allah subhanahu wataala ya mana alƙawari cewa masu taƙawa Allah zai sauƙaƙa musu al'amuransu. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan yaj'al lahu min amrihi yusra. Al'amuransa zai zama mai sauƙi, ba wuya a ciki. Sannan bayan wannan, da takawa mutum zai samu makharaj, zai samu mafita. Wato duk abin da ya kulle masa, ya kudindine masa, ya rasa yanda zai, kawai sai ga Allah ya buɗe masa wata hanyar da zai samu mafita. To da taqwa. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan, haka Allah ya ce. Sannan kar mu manta ƴan uwa, da taqwa ne fa ake samun tsira daga wuta. Wuta ƴan uwa, Allah ka kare mu daga ita. Allah subhanahu wataala ke cewa cikin suratul Zumar aya ta 61, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa yunajji Allahu alladhina taqaw bimafazatihim. Wato Allah subhanahu wataala kuma zai tseratar da waɗanda suka yi taqwa. La yamassuhum su wala hum yahzanun. Azaba ba za ta same su ba, kuma ba za su yi bakin ciki ba. To su waye waɗannan waɗanda suka da taqwa? Sannan kar mu manta ƴan uwa, da taqwan nan ne fa ake samun aljanna. Abinda Allah ce cikin suratul Nahl aya ta 30, wa ni'ma darul muttaqin, ma dalla da gidan masu taqwa, aljanna kenan. Allahumma ja'alna fihim. To abinda nake so mu fahimta ƴan uwa taƙaice shine abin da hikimar da ta sa Allah subhanahu wataala ya wajabta mana azumi saboda mu samu taqwa. To wane gata ne ya kai wannan? Domin mu samu taqwa, saboda a yanda azumi yake za a ƙayyade maka ga abin da ake so ka yi, ga abin da ba a so ka yi. Irin kamar mutum zai forcing ɗin kanshi akan zai yi kaza, zai yi kaza, zai yi kaza, zai bar kaza, zai bar kaza, zai bar kaza. Wannan training ɗin da mutum yi wa kansa by forcing kuma, tunda sai ya yaƙi zuciyarsa, jihadi ne. To wannan training ɗin da ya samu idan ya ɗore shi ne attaqwa. Mutum ya bi umarnin Allah ta hanyar bin Annabi alaihi salatu wassalam, yana mai fatan dacewa da ladan da Allah subhanahu ta'ala ya alkawarta zai bayar. Sannan ya guje wa abin da Allah subhanahu ta'ala ya hana ta hanyar abin da Annabi alaihi salatu wassalam ya yi hani da shi, yana mai jin tsoron azabar Allah. Wannan shine taqwa. To Ramadan kuma ya gaji koyar da wannan abu. Da haka duk mutumin da ya daure ya haka, Allah subhanahu wataala zai taimake shi, zai ba shi taqwa.
Da haka ma malamai suke cewa yana daga cikin alamun da ake gane ibadu irin na season irin waɗannan, kamar Ramadan, hajji, in dai mutum ya yi ibadarsa wacce ake sa ran an karɓa, to bayan ibada kuma zai samu me? Zai samu nagarta a ga ya ɗore akan abin da ya yi. Idan aka ga mutum kuma ya dawo a daɗin shi, to Allah ya tsare. To wannan kenan faɗan kaɗan ‘yan uwa daga cikin mai taƙawa. Ban faɗa ba, ɗan kaɗan na faɗa daga cikin taƙawa. Sannan bayan wannan da bisharar da Annabi alaihi salatu wasalam yake yi a cikin wannan hadisi, wanda yake faɗa mana cewa Allah subhanahu ta'ala ya wajabta mana azuminsa, sai yake cewa kuma fihi tuftahu abwabul jinan. A cikin Ramadan ne, a Ramadan ɗin ne ake buɗe ƙofofin aljanna. Aljanna fa ‘yan uwa, mahiyar janna, mahiyar janna, mecece aljanna? Da abin da nake misaltawa kaina a taƙaice, briefly nake briefing ɗin shi a zuciyata. Aljanna fa ‘yan uwa, shi zan muku briefing na faɗa muku. Za mu zo inda zan bayyana, amma abin da mutum zai riƙa tunawa a aljanna fa ‘yan uwa, ba baƙin ciki. A aljanna babu ciwo. A aljanna babu wata buƙata, already duka an biya buƙatar duk wani abin da kake so. Ma'ana babu wani abu da zaka nema baka same shi ba, babu. An riga an biya buƙatar. A aljanna babu tsufa. A aljanna babu muni. Duk wani abu da mutum yake so ɗan aljanna, to walakum fiha ma tashtahi anfusakum. Wannan wace irin rayuwa ce? Ya laha min ƙarami rabbi wa khairati. Al'amarin ya kai ya kawo inda mutum sai da ya shiru. Ita ce fa rayuwa aljanna. Babu wahala, babu gajiya, subhanallah. Babu bari na nemi wani abu da nake buƙata, babu bari na dinami na gyara wani abu da nake son na gan shi fes-fes. An hutashe da kai, kawai hutu ne. Babu wani abu da zai so sarai. Ita ce fa aljanna. To compared to rayuwar duniya. Da haka wannan ita ce aljanna. An buɗe to duka ƙofofin aljanna. Bismillah, wa ke so ya shiga? Sannan bayan wannan, ba wai an buɗe aljanna ba ne an buɗe wuta, a'a, sai aka rufe duka ƙofofin wuta. Wuta fa ‘yan uwa, wuta. Ɗan ƙaramin misali, kamar a ce yanzu a samu ɗaki, mutum da ran shi da lafiyar shi, a rufe duka windows ɗin da yake cikin ɗakin nan da ƙofa, ba maganar fitila, babu maganar kafar da iska za ta shiga, a ce a bar mutum for one month, kwana 30, kuma bai mutu ba, kuma ba za a ɗaurin nasa ba, ba ci babu sha. Mu yi tunani. Wannan fa ban yi maganar wani maganar wai ko za a ɗoɗana masa wata wuta ko za a yi ba komai, haka kawai a rufe mutum a ɗaki, ba haske ba iska kawai. To ku tuna wuta yan uwa, ku tuna wuta. Ita ce fa za a kulle. Me ake nufi da wannan? Wato alkhairi ne aka baje shi, subhana rabbi. Bayan wannan kuma, abin da yake kawo mana cikas a rayuwa, kayan ƙwara za ka yi wani aikin alkhairi, sai shi ɗan kawai ya zo ya ta kewayawa, ya kai ya kawo, ya kai ya kawo, sai ya sage wa mutum gwiwa. Idan mutum ba da gaske bai nemi taimakon Allah subhanahu wataala, sai zama cewa shedan ya kwaɓe shi. Kana so ka tashi kan ibada, ka gana da mahalicci, sai shedan ya sa maka kasala, ka rasa inda za ka yi, shikenan al'amarin ya tafi. Sharrin shedanu daban-daban su saka tsoro a zuciya, su saka wasu wasi. To duka kangararrun shedanu, sai Annabi alaihi salatu wasalam cikin bisharar da yayi yake ce mana za a mi Za a kulle su, a ɗaure su gaba ɗaya, ba su da tasirin da za su cutar da kai. Wannan menene? Fursa ce mu ta musamman, special opportunity aka ba mutum. Bayan wannan bisharar da yake ci gaba da yi shine fihi lailatun, a cikin dai wannan wata mubarak mai albarka Ramadan akwai wani dare. Shi ko wannan fadala ta dare khairun min alfi shahar, ya fi wata ɗaya bayan ɗaya guda 1000. Me ake faɗa mana? Wato idan mutum ya dace da ibada a cikin wannan dare, yana da ibadar wata ɗai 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 har wata 1000. Ba fa kawai faɗa mana aka yi ba, labari aka bamu cewar akwai wata akwai dare wanda ya fi wata 1000. Ba haka aka faɗa mana ba. A'a, abin da ake nufi wanda ya dace da wannan dare ya yi ibada ga Allah da wannan dare, zai sami me tamkar ya yi ibada ne a dare ɗaya bayan ɗaya guda 1000. Khairun min alfi shahar, wata 1000. Idan muka yi calculation za mu ga cewar wata 1000 shekara nawa kenan? Shekara 83. Wa yake da tabbas zai shekara 83? Ko kuma wa yake da wane ne zai shekara 83 tun daga lokacin da ya zama mukallafi har ya kai shekara 83 yana ibada daidai? Babu. Amma me fadala ta Allah subhanahu wataala da karamcinsa, idan mutum ya dace da daren Lailatul Qadr zai sami ladan ibada na shekara 83. Idan kuma Allah ya taimake shi wannan ibada ta zama karɓaɓɓiya, kenan yana da me karɓaɓɓiyar ibada ta shekara 83. Shine fa alkhairin. Bayan waɗancan kuma, da haka Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa wanda aka haramta masa alkhairin ta, to an haramta masa, faqad hurim. Saboda kowane dare na Ramadan mai kira zai kira. Haka Annabi alaihi salatu wasallam ce a wani raya hadisi, kowane daren Ramadan da zarar watan Ramadan ya kama, mai kira zai riƙa kira, kuma haka kowane dare har Ramadan ya kare. Zai dinga ya baghi alkhairi aqbil, ya mai neman alkhairi matso, aqbil matso, wa ya baghi sharri aqsir, ya mai neman sharri, ya mai fatan sharri aqsir, taƙaita. Saboda ana mai nuna maka ba lokacin neman sharri bane, ba sharri, alkhairai ne. Kuma dukka kowane dare akwai waɗanda za a yanta, a yanta su daga wuta fa, wuta. Ga ranar Ramadan, ma'ana yinin Ramadan, alkhairi, amsa addu'a, waye abin ba a cewa komai sai godiyar Allah. To ƴan uwa, wannan shine a taƙaice abinda za mu fahimta game da wannan hadisi wanda Annabi ma alaihi salatu wasallam yake wasu habbai bishara, kuma har da mu a ciki idan watan Ramadan ya zo. Da haka ni ma ina mai maimaita wannan bishara ga kaina, kuma ina maimaita wannan bishara a gare ku, da ta zame mana kamar wani caji ne za mu caji imaninmu, yadda za mu yi ta shauƙin haɗuwa da wannan wata, kuma mai tanadin ayyuka na ƙwarai wanda Allah subhanahu wa ta'ala zai so ya yarda. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu ga Ramadan cikin dacewarsa. Allah ya sa muna da rabon mai wannan azumi kafatan ɗinsa complete, tare da kuma ibada keɓantacciya ta musamman wadda kamar ba mu taɓa irin wannan ibadar ba, kuma kamar ba za mu kuma wani Ramadan ba, tare da muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu tsawon ran da za mu kuma ganin wasu Ramadan na gaba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon ibada ikhlasan wa sawaban ala sunnati nabiyina Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa alihi wa ashabihi wa sallam wa sallim. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu da wannan wata. Allah ya ba mu abin da za mu nemi kusancinsa. Allah ya ba mu lafiyar da za mu nemi kusancinsa da yardarsa.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu imani ƙarfafaffe wanda za mu yi ibadar da zai karɓa, kuma ya ba mu matsayi mai kyau a duniya da matsayi mai kyau a lahira. Amin. Wallahu ta'ala alam wa nisbatu ilmi ilayhi aslam wala hawla wala quwwata illa billah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu bi ihsanin ila yawmiddin. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.